Alaƙa da tashar Waru da TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Dole Bazoum ya koma kan mulki, gwamnatin Amurka ta goyi bayan Tinubu da ECOWAS. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Matsayar Amurka a Nijar bayan juyin mulki ita ce gwamnati ta koma kan mulkin ta ba tare da wata wata ba. Antony J. Blinken ya goyi bayan ƙungiyar ECOWAS a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Amurka ta ce a dawo da gwamnatin Bazoum domin ba za ta yadda da gwamnatin soja a ƙasar Nijar ba. Ƙasar Amurka tana bibiyar abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar a sakamakon juyin mulkin da aka yi wa Muhammad Bazoum. Sojoji sun hambarar da gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bazoum. Antony J. Blinken ya fitar da jawabi a shafin Twitter cikin makon jiya. Sakataren gwamnatin Amurka ya yi Allah wadai da abin da ya faru, ya ce dole shugaban da aka timbike ya koma kan kujerarsa. Antony J. Blinken ya tabbatar da gwamnatin Joe Biden tana goyon bayar ƙungiyar ECOWAS akan matakin da ta ɗauka. Jaridar The Nation ta ce ofishin kakakin sakataren gwamnati ya fitar da jawabi na musamman daga birnin Washington DC ta bakin Matthew Miller. Mr. Miller ya ce Blinken ya damu, yana mai takaicin kifar da gwamnatin farar hula da kuma tsare shugaban ƙasa ba bisa kan ƙa'ida ba. Ƙasar Amurka tana goyon bayan yunƙurin shugaba Bola Ahmed Tinubu na dawo da mulkin farar hula a ƙasar Nijar. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.